Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mai martaba tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yi kira tare da roƙo zuwa ga ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu da ta taimaka ta cire takunkumin da ta ƙaƙaba wa ƙasar Nijar ga tun bayan juyin mulkin da sojojin Nijar suka yi ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Tchiani, wanda ya kai ga an sa wa ƙasar Nijar wannan takunkumi, wanda ya kai ga a yanzu haka magani, abinci da wutar lantarki yana wahala a ƙasar Nijar.
Ƙasar ECOWAS suna meeting Abuja. Muna fata kuma muna roƙon Allah ya sa su ɗaga takunkumin da aka ɗora a kan ƙasar Nijar.
Amin.
Wannan ƙasa ƙasa ce ta 'yan uwa, kuma suna cikin wahala. Suna cikin wahala. Wata da watanni babu lantarki, an hana abinci shiga, an hana magani shiga. Mutanen da muke yin wannan dan su masu dimokuraɗiyya, muna kallon yadda suke yi a Isra'ila. Ana kashe Falasɗinawa, ana bombing asibitoci, babu abin da ba wani juyin mulki a Nijar da illarsa ta kai illar abin da Yahudawa suke wa Larabawa a Isra'ila a yanzu. Amma ba a sa musu takunkumi ba. Ba za mu zama mun fi wa'annan mutanen san dimokuraɗiyya tasu ce. Ba za mu zama mu Afirka ta Yamma ko Najeriya mun fi Turawan ma ga abin da ake a Falasɗinu. A sa wa Isra'ila takunkumi mu gani. A hana Isra'ila abinci, a hana su magani. Saboda haka muna roƙon shugabannin ƙasa na Afirka ta Yamma su duba wannan abin. Magani da abinci da lantarki a sakarwa mutanen Nijar. A sakan musu, wannan abin ya isa. Ya isa, kuma ana kai mutane garu. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitinu, kuma Allah ya sa su gane. Allah ya sa su gane, su san cewa wannan hanyar ba mai ɓullewa ba ce.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ran sarki ya yi, Allah biya mu buƙata ran.
Mai martaba tsohon sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu kenan aka saurara a yayin da ya kira zuwa ga ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ta cire takunkumin da ta sa wa ƙasar Nijar, duba da irin wahalhalun da 'yan Nijar suka shiga tun lokacin da aka sa musu takunkumin nan sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, inda suka hamɓarar da shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Bazoum, wanda shine shugaban ƙasa na mulkin farar hula na mulkin dimokuraɗiyya. Wannan shine dalilin da ya sa ƙasar Nijar ta shiga wannan hali sakamakon rufe bodojin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS wanda suka yi na Nijar, wanda wannan ya sa ba ƙasar Nijar ta shiga wannan mawuyacin hali na ƙarancin abinci, maganinnuwa, wanda hatta wutar lantarki da ƙasar Najeriya take ba wa Nijar yanzu, tun lokacin ƙasar Najeriya ta daina ba wa Nijar wannan wuta na lantarki. Wannan ya jawo matsaloli da dama da shiga wani mawuyacin hali a ƙasar Nijar, tare da fatan ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu za ta duba koken shugaba Sarki Sunusi da ya kai mata, ta daure ta yi haƙuri ta janye wannan takunkumin da aka sa ƙasar Nijar, wanda ba zai haifi ɗa mai ido ba. Duba da irin yacce duba idan aka yi duba da maganar Sarki Muhammadu Sanusi, ƙasashen da wa'anda su suka fi mu ma zafafawa, suka fi zafafa a harkar dimokuraɗiyya, Ba su yi abin da ya kamata ba a irin yacca ƙasar Isra'ila take kaiwa Palestine hari, kuma a sakamakon ana lokaci na dimokuraɗiyya. Da tare da fatan Allah ya sa ECOWAS ta duba wannan bayani na shugaba Muhammadu Sanusi, ta janye wannan takunkumi da ta ƙaƙaba ƙasar Nijar, wanda ba shi da wani amfani, ba zai haifi ɗa mai ido ba. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.